Tunda da Hausa ne kaɗan yi da ƙarfi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ranar Laraba 20 ga watan Septemba shekara ta 2023, alƙalan tribunal da suke alƙalanci akan ƙara ta zaɓen gwamnan jihar Kano suka ayyana wai an cire Abba Kabir Yusuf daga matsayin gwamnan jihar Kano, sannan suka ambata Nasiru Yusuf Gawuna na APC a matsayin gwamna. Wannan hukunci ne da kowa ya san ba hukunci ne na daidai ba, hukunci ne na son zuciya, hukunci ne cike da abubuwa masu kama da son zuciya. Saboda an ce ƙuri'u 165,000 da wani abu sun zama ba daidai ba, wanda na NNPP ne, to ina na APC suke? So ana so a ce APC babu nata ko guda ɗaya, wanda wannan abin ya faru ne, zaɓen ne ya kasance lokacin da Abdullahi Umar Ganduje yake matsayin gwamnan jihar Kano, Nasiru Gawuna yake mataimakinsa. Zaɓen an yi shi a daidai wannan lokaci, to ana so a ce a lokacin da APC take mulkin jihar Kano, a sama kuma a shugabancin ƙasa APC ce take shugabanci. To a haka NNPP, jam'iyyar da ba ta da mulki a wannan lokacin ko guda ɗaya, ta zo ta canja zaɓe gaba ɗaya, ta canja ƙuri'u 165,000. Wannan abu ne da kowa ya san ba zai yiwu ba. Ta yaya mara mulki a hannu, wanda ba shi da jami'an tsaro a hannu, zai zo yi wannan aringizon ƙuri'a har 165,000, su kuma a ce ko ɗaya ba a samu nasu ba? To ina jami'ansu suke, ina wakilansu suke, ina agents ɗinsu suke na wannan akwatuna da aka yi wannan zaɓen, wanda an san ko ina suna da wakilai? To ta yaya wakilan nasu ne suke yi har wannan abu ya faru? Wannan shine dalilin da ya sa wannan ƙungiya ta tara 'yan jarida domin mu bayyana cewa wannan ba a yi wa dimokuraɗiyya adalci ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. All praise and gratitude are due to Allah subhanahu wa ta'ala, the sovereign Lord of power. May the peace and countless blessings of Allah be upon our noble Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, his families and his companions. Good afternoon, my fellow compatriots. The five coalition groups that are here with us, the media, ladies and gentlemen. Assalamu alaikum wa rahmatullah. I welcome you to this important press conference tagged The State of the Nation's Democracy, Constitution, and the Independence of the Judiciary. Today, Northern Youth Patriotic Group and five other coalition groups from Kano State have converged here to express our utmost displeasure at the deteriorating state of the nation's rule of law. Therefore, there is a need to deepen the independence of democracy in Nigeria. On Wednesday, 20th September 2023, the judges of the tribunal in Kano State, in their wisdom, delivered their ruling, sacked Governor Abba Kabir Yusuf, and declared the candidate of the All Progressive Congress, Nasiru Gawuna, winner of the March 18 governorship poll. The imperative call on the tribunal under the judiciary arm to readdress as the good people of Kano vote their choice in the March 18 governorship election. Pundits believe that there wasn't even any supervision of the ballots by the tribunal. A reasonable person will see it as a statistical impossibility that all the alleged votes come from only NNPP and none from APC. Knowing that the APC was the party in power, it is also troublesome that the suspected vote inflation happened right before the APC agents at the polling units. Assuming this is all true, deducting 165,663 puts Abba Kabir Yusuf at 853,939 and Nasir Gawuna, who scored 890,705 votes. I am even more inclined to see this as a mob job, since the tribunal did not declare any inconclusive despite a difference of 36,766 and an election with more than 70,000 votes cancelled. It is simply not cool to celebrate the decision of the Kano Tribunal to invalidate 165,663 ballots. And people who celebrate are either Told lies or do not understand the long-term implications of injustice. In many societies, democracy is believed to be a system of government in which state power to select leaders is vested in the people or general population. Today in Kano, who were the people to whom the power now vested? The independence of the judiciary and respect for the rule of law were crucial in stabilizing Nigeria's democracy. The judiciary arm of government is not only responsible for the interpretation of the law but also checks the exercise of the executive arm of government. Finally, I called on the Nigerian judiciary system and the international community to do something about this. Engineer Dr. Aminu Adam Takai, Chairman, Northern Youth Patriotic Group. Ya adalci ba, an aikata kuskure. Lallai muna kira da shugabancin shari'a na ƙasar nan da kuma masu sa ido na ƙasashen duniya gaba ɗaya su yi wani abu akan wannan abun. Mun gode, assalamu alaikum.
Na harkar zaɓe wadda muka ga cewa ya kamata mu tunasar da kawunan mu kuma tunasar da gwamnati da su kansu judicial arm cewar adalci shine abin da yake ɗorewa, kuma a matsayin Najeriya na ƙasa mai tasowa, in dai ba a samar da wannan justice ɗin ba a ƙarƙashin rule of law, to za mu faɗi. Zalika ba sabon abu ba ne ba, an san abin da ya faru a ranar Laraba 20 ga watan Satumba shekarar 2023 da muke ciki, inda kotun saurarar kararrakin zaɓe na nan jihar Kano, wato Kano Tribunal kenan ko Election Petition Tribunal, suka yanke hukunci kan cewar gwamnati mai ci ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf da ke jam'iyyar NNPP aka kansile zaɓenta, kuma aka tabbatar da mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin shine halastaccen gwamna bayan an kansile wato ƙuri'u 165,000 kacokan, wanda abun ya ba mu mamaki a ce APC ba a kansile mata ƙuri'a ko ɗaya ba, amma an kansile wa NNPP ƙuri'a 165,000. So wannan dalilin yasa yau mai girma shugaban wannan ƙungiya kuma Sardaunan Takai a ɗan makacin gefe guda.
Thomas kallon mu ga dai mana taka tsakanin shagon na Aisha daga ɓangaren gurin maɗa. A shi kuma to ga dai ban nan.
Wato sunan nasa ne ya ɗauke min har yanzu.
Ga dai ban nan.
Ba daira 13 na sha.
Ga dai ban nan. Ga dai ban nan masu kallon mu.
Ya kuma ɓangaren
Shagon na Aisha dai shine mai bakin wando daga ɓangaren gurmaɗa. Shi kuma wato mai wandon bulu kuma shine daga ɓangaren Jamus. Ga dai ban nan.
wannan dabba da ake fafata a birnin tarayya.
Ga dai dan nan Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Ga dai dan nan.
Shagon na
Yanzu a yi wannan dan ba a gama fa. Dan da alama dan shagon na Aisha gashi nan.
sauke karin shagon na Aisha farmaki mai kyau.
Shagon na Aisha. Shagon na Aisha ta. Kai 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 kai.
Shagon na Aisha ya dafa mai kyau wanda ya kai shi da'ira ta 10. Shagon na Aisha, shagon na Aisha,
Ga dai dan nan fa shagon na Aisha. Eh, shagon na Aisha gashi nan.
wani komai zai iya faruwa shagon na Aisha farmaki mai kyau.
Gashi nan shagon na Aisha. Gashi nan. Ta. Gashi nan dai shagon na Aisha. Shagon iska nan ga hadari ya taso, amma dai ga dai dan nan ana bugawa. Shagon na Aisha gashi nan shine dai daga ɓangare na to ga dai dan ban nan.
Wallahi dafa mai kyau.
Ayya. Ga dai dan nan fa shagon na Aisha fa ya dage. Gashi nan. Ta.
Dafa mai kyau. Farmaki, farmaki mai kyau.
Ta ga dai dan nan fa. Ga dai lafari na yana tafa hannu, ba mu san da wannan wasa zai kaya ba.
Tana burgewa kuma tana
Ga dai dan nan. Ga dai dan nan.
dogon kari yake sawa.
Shagon na Aisha.
Shagon Aisha ya kai dafa da'ira ta 18, komai komai na iya faruwa, amma ina shagon Aisha ya riga ya ce ina
Ayya. Shi nan dai. Ga dai dan nan fa. Ya bi shi. Shagon na Aisha ya bi shi ga nan.
farmaki mai kyau. Shagon Aisha
Shagon na Aisha fa ƙasa yake duka sama.
wato alƙali da tsakiya ce a ji a ko a'a na ɗauka ce a je a ji a sha ruwa a dawo, amma ya ce ina a fafata wannan dambe tun da damuna ta sako hadari ya kewayo.
Gashi nan dai. Ga dai dan nan masu kallon mu.
Shagon Aisha ya sauke kari.
Rana mai kyau.
Ga dai damban nan.
Fafatawa da dambe wanda alƙali da tsakiya ya ce a ji a sha ruwa a dawo. Mai ƙarfin
To ga dai damban nan an koma, mai ƙarfin shagon Audu Argungun shine mai bulin wando.
shi ne
Ga kuma shagon Aisha nan shine mai bakin wando.
sai na Aisha a ɓangaren Jama ɗan gurin maɗa, Bello.
Ga dai damban nan. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe, gashi nan.
Wallahi kan dogon kari ɗan gudun maɗa.
Ta kuma me zai iya faruwa fa? Wannan za a iya yiwa kaina.
Sai mai ƙarfin dogon bagwa da gajeren kari yake sawa, wanda a wannan dambe ana hawa
Ta bari mu miƙe. Ga dai damban nan fa masu kallon mu. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe, komai zai iya faruwa.
a tsakar kallo ake yi ya kai kora mai ƙarfi.
Ga dai damban nan. A ya maka kafa fa.
Ya ci daga sama da wannan an saba kare sabanin farmaki mai kyau da na ya kai
Yawa. Shi nan. Wallahi maka kafa fa, amma ya ɗauki kafar, gashi nan. Ta gashi nan. Shagon Aisha fa zare ya kwance, lafari ya ce aje a sha ruwa
faruwa wanda alƙali ya
a dai damban nan turmin ƙarshe. To ai gashi kenan. Ruwa ya sako, gashi nan.